بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatun littafin Ashifa, muna fasali na biyar a cikin babi na muqaddima. Ana magana akan tarin ma'anona na nuni da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suratul Duha ta kunsa. Mun yi magana akan ma'ana na aya ta farko da ta biyu da aya ta uku da ta huɗu. Za mu tashi akan da yake ya raba ma'anonin zuwa guda shida. Za mu tashi akan na huɗu, ina zato, da ya ce arrabi'u qawluhu ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wa hadhihi ayatun jami'atun liwujuhil karamati wa anwa'is sa'adati wa shitatil in'ami fid darain والزيادة. قال ابن إسحاق يرضيه بالفلج في الدنيا والثواب في الآخرة. وقيل يعطيه الحوض والشفاعة. وروي عن بعض آل النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس آية في القرآن أرجى منها، ولا يرضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدخل أحد من أمته النار. Watan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da sannu Allah subhanahu wata'ala Ubangijinka zai ci gaba da baka, zai ci gaba da baka har sai ka yarda. Wannan ayan tana kunshe da ma'anona masu girma, ta yanda yake nuna cewa Allah zai ci gaba da wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ni'imoma a ila abadi abadil abad, kamar yadda muka faɗi, kuma har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, na yarda, ya isa hakan. Kuma mun san ni'imar Allah subhanahu wata'ala, har wannan godiyan sashin ni'imar Allah ce, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Wato wannan yardan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Saboda haka abin da kawai yake nufi shine Allah subhanahu wataala zai ci gaba da maka ni'ima mara iyaka, ba wani abu, kamar yadda Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma wannan zaman duniya, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Tace ni bana ganin, ina ganin kawai ubangijinka, watan Allah subhanahu wataala, kaman so jira yake yi ranka ya so abu, ranka ya so abu, shi kuma Allah ya yi abin. Duk abin da ranka yake so kawai sai Allah ya maida abin addini. A sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya ce wannan ayar ta tara fuskokin girmamawa da nau'o'in sa'ada da wato ni'imoma na gidaje guda biyu wanda suke kaman a rarrabe ko a watsi, ta tattaro su da kuma ƙari akan duka wannan. Wato Ibnu Ishaq ya ce ma'anan da ake nufi da wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala zai yardar da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nasara da ɗaukaka a nan gidan duniya. Wato duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ɗaukaka a cikin wannan abin. Wannan kuma ana nufin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ko abin da al'ummansa ta shiga, da kuma lada a lahira. Watan Allah zai ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da al'ummansa a nan duniya, kuma da lada mai girma gobe kiyama. Wasu kuma suka ce a'a, wala sawfa yu'tika rabbuka ɗin nan Ana nufin haud ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙoramar ta musamman ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya riƙa gaya wa mutane da yawa kamar iyalan gidansa, za ku ga wato asara, za ku ga wato ɗan dai a kaman rashin kula haka a bayana, wasu za su ɗan yi muku abin da ba daɗi, to amma ku yi haƙuri har mu haɗu da ku a wannan haudin. Kuma ya faɗi akan mutane da yawa waɗanda suke munafukai ne a cikin al'umma, waɗanda za su rayu a zahiri a duniya cikin aminci, amma asirinsu ba zai tonu ba sai a wannan wajen haud ɗin, lokacin da za su zo suna neman su ma su sha daga wannan haudin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai shayar daga haudinsa. Wa shafa'a, da cetonsa sallallahu alaihi wa sallam da Allah zai bashi, a shafa'atul kubra kenan, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake banci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a daga sauran halitta gaba ɗaya da ita. Yace an ruwaita daga wani daga cikin iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata wasu daga cikin sun kasance saboda yanayin da suka sami kansu, idan riwayan hadisi daga iyalan gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko zuri'ansa, sai su ɓoye wanda suka ruwaita daga wajen shi. Saboda an yi wani zamani da in ka ce ka ruwaita hadisi daga wajen iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kadai ma abin tuhuma ne. Sai a fara tuhuman mutum ko yana da wani alliance ne da su, ko yana da wanda yake kamar yadda dai kowa ya sani, wannan siyasa ce, amma siyasa ce da ta tasiri ƙwarai a tarihin musulunci. Ya zama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato zuri'ansa, sun zama abin tuhuma da duk wanda ya ta'allaka da su, duk wanda ya jingina da su, su kansu abin tuhuma ne. Har kamar yadda nake faɗi, gara mutum ya ce yana da dangantaka da Abu Jahal zai zauna lafiya akan ya ce yana dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen gwamnoni da me ake cewa, da hafsoshin Banu Umayya. Gara mutum ya ce a ce wannan dangin Abu Jahal ne, ko kuma in ma dangin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, to gara ya dangana da wani wato a cikin zirin Banu Hashim din, da ya ambaci cewan shi dan Nana Fatima ne ko shi dan Sayyidina Ali ne karramallahu wajahu. Yasa malamai suka ce akwai Hasanul Basri, duk da yake a mafi rinjayen qaul hadisansa daga Sayyidina Ali mursalai ne, to amma Hasanul Basri in ka ji ya ce daga wasu daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga wani daga sahabban manzan Allah, bai faɗi wanda ya ruwaita daga wajensa ba ko wanda isnadin ya fita wajensa ba, to Sayyidina Ali yake nufi. Saboda ana cewa daga Sayyidina Ali ne ya zama abin tuhuma a wajen wasu a wannan zamanin. Sun ga azaba wanda yake da wahala a tarihi a ce wasu saboda danganansu da mai girma sun ga irin wannan azaban da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka gani a hannun a Banu Umayya. Allah Ubangiji ya kiyaye mana addininmu. Ala kulli halin, wannan yake cewa an ruwaita daga wasu daga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake kuma wannan Banu Umayya din suna da alkhairi mai yawa na yaɗa addinin musulunci. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen a tarihin musulunci ba a sami wanda suka yi ƙoƙari wajen yaɗa addini ya isa da yake kasan wannan yana cikin suna cikin nuqat niqat wanda suke buƙatar a fahimce su da kyau, wanda tarihi an sami hal wato da yawa daga waɗanda muke wato akwai bambanci tsakanin mutumin kirki, salihi, waliyi, taqiyi da kuma ɗan siyasa mai jarumta wanda yake da ƙarfi da batsh. Mun san batsh ba, yake da batsh, zai iya yaƙi da sauran makamanta wannan. To yawanci irin wannan wanda suke iya yaƙi ɗin su suka fi yaɗa addinin musulunci, ko da yawancinsu zaka same su ba salihai ba ne, ba mutanen kirki ba ne, amma saboda suna da batsh, suna da ƙarfi, suna da shaja'a, suna da me shaja'a, jarumta, Da makamantan waɗannan, to za ka samu sun yaɗa addini. Yawanci a tarihi waɗanda muke ambata wanda suka yi mai addini hidima wajen yaɗa shi ta hanyar yaƙi, to jarumai ne. Ba dole yana nufin su mutanen kirki nagartattu bayan Allah. Wannan kuma yana daga cikin wata hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kansa yakan bar mutumin kirki salihi a wajen naɗa muƙamin shugabanci, sai ya ba mutum dahiya. Mun san dahiya ba? Menene dahiya? Wato mutum wanda yake da dabarun mulki, yake da dabaru na gudanarwa, ko da kuma baya ko kusa da wancan a tsoron Allah. A wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ba ta yi inuwa, ƙasa ba ta ƙunshi wanda ya fi shi gaskiya ba. Ma adallatil khadra wala aqallatil ghabra asdaqa lahjatan ko lahjatin min Abi Dharr. Amma da ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son a naɗa shi muƙami, sai manzo Allah ya ce innaka la tasluhu laha, ce kai baka dace da ita. Gashi kuma manzo Allah ya ce ba wanda ya kai shi gaskiya, mutum ne mai gaskiya da amana, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda ya kai shi gaskiya ko ya fi shi gaskiya. Amma kuma da ya zo yana neman mukami, sai manzo Allah ya ce a kai baka dace da ita ba. Amma sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nada irin su Khalid ibn Walid. Ko mun san wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Khalid ya je yayi wani abu ranar Fathu Makka, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana Allah ina barrantar da kaina daga abin da wani ya aikata. To amma duk da haka irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nadawa a jagorantar runduna. Wato wannan ina maimaita wannan don mu gane shugabanci tana da maƙayis ɗinta banda tsoron Allah da takawa da addini da sauransu. Akwai wasu maƙayis da ake nema. Mun san maƙayis ba? Wasu criterion da ake nema don naɗa shugaba. Wannan kuma muhimmin nukta ne, in mun sami dama wata rana za mu dawo zuwa gare shi. So ala kulli halin, a nan ya ce wa ruwiya an ba'd, ko da yake in ka ji ruwiya dama ka'ida kuma, amma alama ne na talyini in dai daga bakin malaman hadisi ne, wata alama ne na raunana isnadin wannan hadisin. To amma dai an ce ba'du ali nabi ɗin nan ana nufin sayyidina Ali. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan tun zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fara wa iyalin manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Wata rana al-Abbas ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me ya dami Quraish ne? Me ya sami Quraishawa ne? In suka gan mu, mu danginka, sai kaga sun murtuke fuska, amma in suka ga junansu, Banu Makhzumin da Banu Umayya da Banu kaza, sai ga suna ta murna, suna nishaɗi, suna girmama juna. Manzon Allah ya ce har sun kai ga aikatawa. Watan irin da manzon Allah sallallahu alaihi yana istibad, yana nisantar da lokacin da za a yi wa zuri'ansa haka. Shi yasa kuma za a ga manzon Allah sallallahu alaihi yana ta wasiya da iyalin gidansa ko da zuri'ansa, saboda waɗannan abubuwan da suka faru ko za su ci gaba faruwa da iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole a ci gaba da faɗin wannan, ko da yake duka wannan ba yana nufin kuma wato a ɗauki wata aƙida ko wata fahimta ta zagi da la'anan wata sashen al'umma a dalilin wannan ba, amma kuma wannan haƙiƙa ce ta tarihi, an aikata wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan, an aikata wa zuri'ansa wannan, kuma dole mu yi itirafi da wannan. Kuma yana daga cikin abin da muke buƙatar mu koya har a rayuwar mu na jiya jiya. Muna buƙatar koyon wannan. Abu da yawa sun faru da sunan yaƙi da sunan addini, yaƙi da sunan addini a ƙasanmu tare da abokan zamanmu, wanda ya sa musu ƙunci da ƙiyayya ga addinin musulunci, ya sanya wa 'ya'yansu da jikokinsu nake nufi, wanda muna buƙatan mu ganar da waɗannan al'umman ba addini ne ya umarni a yi musu waɗannan abubuwan da aka yi musu ba. Wannan kawai mutane ne suka yi ijtihadinsu, suke ganin haka ya dace, ko suka fahimci nusus na addini a irin haka suka aikata, amma addinin musulunci bai umurni da wannan mu'amalar da Suka samu wanda ta bar masu ciwo a zuciya. Suke malamai da yawa suna cewa da yawa abin da zaka gani na kasawa, na ƙiyayya, kamar misali wato ban so ba sai na bada misalai ba, amma dai ƙiyayya da zaka gani ga addinin Musulunci daga wasu sassan al'ummu, da yawan shi dalilin shi tarihi ne. Kaga an yi al'umman musulmai ibada jama'iyya, an tara su an yayyanka, wal iyazu billahi, ko a yi ta kashe al'ummar gaba ɗaya a wasu ƙasashe, ba a nan ba, a Turai da can Asia da sauran wasu dai ƙasashe, a China, a ina ne da sauransu. To yawancinsu abubuwa ne da kamar ramuwa ne na wani abu da suke ganin ya faru a tarihi, suna ramawa, wanda yake wannan abin da ya faru ba dole ya zama ya kuɓuta daga kurakurai ba, domin ijtihadi ne na wani mutum kawai, ƙoƙari ne na wasu mutane, suna ƙoƙari a ganinsu wannan hanyar ne za su tabbatar da addinin Allah. Wannan maganar da ita ma tana da muhimmanci ƙwarai. To kuma haka har in ka zo nan, duk yawanci in ka ga abokan zaman al'ummar musulmai da yadda suka ƙi, suke da zafi tare da musulunci, suke da saurin karɓan wasu addinai ba musulunci ba, da yawa sai ka ga dalilansu wata mu'amala ce da wasu suka yi masu, suka zaci wannan mu'amalan shine addinin musulunci, sai wannan ya dasa masu ƙin addini. Saboda haka muna buƙatar mu cire masu wannan fahimtar, su fahimci wannan abin ƙoƙari ne na wani mutum da fahimta ne na wani mutum, amma ba shine addinin musulunci ba. Wannan ma ita ma magana ce mai zaman kanta da tana buƙatar ita ma a yi ta da kyau in an sami dama. Annahu qala laysa ayatun fil qur'ani arja minha, ya ce babu wata aya a cikin alqur'ani, inji Sayyidina Ali, wacce tafi wannan, waton sanya buri da kwanciyan hankali a zuciyar musulmai mu'minai. In dai Allah subhanahu ta'ala zai ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda, manzon Allah da zai je yana munajati da Allah, yana ummati ummati, manzon Allah da sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a bashi sallah ga al'umma, ya dawo yana komawa wajen Allah saboda rahman shi da tausayin shi ga al'umman shi, a sauƙaƙa masa, a sauƙaƙa wa al'umma wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake innahu la yughannu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Malamai suka ce wannan yughanu ala qalbin tunawa ne yake yi da abin da zai faru da al'ummansa na kaddara, yana damuwa da wannan abin, a dalilin haka yake wannan istighfarin fil yawmi 70 marratan. Wannan manzan sallallahu alaihi wa sallam kuma a ce mashi ga al'umman nan a hannunka har sai ka yarda, ga lamarinta nan a hannunka, to ai kai ka san wannan al'umman tana cikin rahama. In dai har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda ba wani daga cikin al'umman shi yana cikin azaban Allah. Shine ma'anan arja ayatin din ga duk mu'mini matukan kana ciki. Shi yasa wani hadisi, ko da yake yana kai magana a kansa, yana cewa wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan al'umman tawa al'umma ce da Allah ya yi wa jin kai, ba ta da azaba a lahira, azabanta duka yana duniya. To ba yana nufin cewa ba wanda zai shiga wuta ba al'ummar manzon Allah da sauransu, a'a, yana nufin cewa wato suna da sauƙin azaba, kuma komin daɗewan da mutum zai yi a cikin wuta, in dai yana cikin ummatul ijaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da shi da albarkan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ceton masu ceto. To haka dai a wanda yake wannan ne abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda ba din matukan da ragowar mutum ko guda ɗaya daga cikin al'ummansa yana cikin azaban Allah subhanahu wata'ala. Shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda ba wani daga cikin al'umman shi ya zama yana cikin wuta. Wato dai a matukan wani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wuta, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai natsu ba a cikin aljanna. Watan domin wannan bayyanannen abu ne, kaman kai ne da ƴan uwanka da mazumuntanka, Allah kuma ya ce lahum fiha ma yasha'un, sai kuma a ce ga ɗan uwanka yana cikin wuta ko wani naka, kaga ai ba za ka natsu ba, ba za ka natsu.
Ga wani mazumuncinka, shi aikin shi bai taimake shi ya zama a cikin aljanna ba, kai kuma kana can cikin aljanna, kuma Allah ya ce duk abin da kake so kana da shi a aljanna. Ai ka san daga cikin abin da kake so a kawo maka da abokan firanka a majalisa, da abokan firanka wajen aiki, da danginka da sauransu, ku zo ku ci gaba da fira, ko ba haka ba? A ci gaba da zumunci cikin aljanna. Yana daga cikin abin da zai yardar da kai alhali kana cikin aljanna. Ko idan haka ne, to shine zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an fitar da kowa daga wuta mai ƙaramin aiki, komin kankantan aikin shi, komin kankantan waton imanin da ke zuciyar shi, kai a ƙarshe a ce ku je ma dai duk wanda kuka sani kawai ku fito da shi daga wuta, in dai kun san shi, saboda ai ba za ku yarda ba har sai duk wanda kuka sani ya fita. Saboda haka ku je duk wani wanda kuka sani yana cikin wuta wanda kun san shi, ku fito da shi. Shine ceton da mu'mine za su yi na ƙarshe ko? To bayan duk sun gama wannan, sai kuma Allah ya ceci wasu kuma wanda su kuma ba ma dalili, ba aikin komin kankantan shi, ba sanayyan, kawai rahamar Allah ce ta bijiro gare su aka cece su. Allah ya sa muna cikin wanda za su yi ceto. To, don haka Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya ce wannan ayan ita ce arja aya. Alhamis, na biyar, ma addahu ta'ala alaihi min ni'amihi wa qarrarahu min ala'ihi qibalahu fi baqiyati sura min hidayatihi ila ma hadahu lahu aw hidayatin nasi bihi ala ikhtilafi tafasil. ولا مال له فأغناه بما آتاه أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى. ويتيما فحدب عليه عمه وآواه إليه، وقيل آواه إلى الله، وقيل يتيما لا مثال لك فآواك إليه، وقيل المعنى ألم يجدك فهدى بك ضالا وأغنى بك عائلا وآوى بك يتيما، ذكره بهذه المنن وأنه على المعلوم من التفسير لم يهمله في حال صغره وعيلته ويتمه وقبل معرفته به، ولا ودعه ولا قلاه، فكيف بعد إخصاصه واصطفائه صلى الله عليه وآله وسلم. To, da yake kamar yadda muka faɗi a baya, wannan ba littafi ne na hukunce-hukunce ba, littafi ne na koyar da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka akwai wasu ayoyi guda uku sai ya ƙi ma ambatansu, sai ya ambaci fassassari da malamai suka yi masu a cikin sura. Kaga sauran duk yana kawowa, amma waɗannan ayoyi ukun saboda ladabi sai ya ƙi ma ambatansu, sai ya kawo fassara alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna. Shin Allah subhanahu wataala bai same ka yatim, maraya, sai ya iwa in ka zuwa gare shi, bai same ka dallan sai ya shiryar da kai ko shiryar, bai same ka mai rashi sai ya azurta. To kaga a nan sai bai kawo ayoyin ba, saboda zahirin ayoyin magana ce ta Allah da bawansa, ba magana ta ni da kai ba. Ko da yake malamai sun fassara ayoyin fassassari daban-daban. Yake cewa a abin da Allah ya lissafa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na tarin ni'imomi, domin ita ni'ima, shi yasa Sayyidina Umar yake cewa matasan da suka tashi cikin musulunci su ba san daɗin musulunci ba, su ba san daɗin musulunci ba. Saboda mene? Saboda ba su san ɗacin kafirci ba. Ba za ka san daɗin musulunci ba sai ka san ɗacin kafirci. Ya ce su da suka san jahiliya, suka san bala'in da ke cikin jahiliya da kafirci, to su ne za su san girman ni'iman da Allah ya yi masu da ba su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da shiriyar da Allah ya yi masu ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin musulunci. To shi ita ni'ima, bawa yana sanin ta ne in ya san biddinta, ya fi gane ta. In ka haɗa mutane biyu, da wanda ya taso cikin wahala da ƙuncin rayuwa da wahalar rayuwa da rashin lafiya da talauci da sauransu, sai Allah ya masa buɗi, da wanda shi bai taɓa nema ya rasa ba tun da ya taso, bai taɓa sanin wahala ba, bai taɓa sanin rashi ba, bai taɓa sanin azaban ciwo ba.
Ya za a yi sanin ni'iman lafiya da wadata da kwanciyar hankali da sauransu na mutane biyun nan ya zama daidai? Ba zai zama daidai ba ko? Dole sai mutum ya san did. To shine idan ya sami ni'iman diddin wannan, wa bi diddiha tatamayazul ashiya'u ko? In ya sami diddin wannan sai ya gane girman ni'imar Allah a ciki. To kila dalilin haka ne man Allah subhanahu wataala ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abdad din, ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin waɗannan ma'anonin na da mu muka san su da ma'ananmu ba. Ko da yake yutmu ba na ƙasa ba ne, bal yutma alaman tawallin Allah ne. Wato Allah subhanahu wataala baya son wani makhluki ya zama yana da minna, yana da menene minna? Yana da, to bari mu amfani da shi da akan gori, yana da abin gorantawa, amma dai ba wai manufan minna ba kenan, amma zai iya bada wannan ma'ana. Yana da abin gorantawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato ba minna ba, ina fi so in bada ainihin ma'anan da ya dace. Yana da wani ji da cewa shi yau manzan Allah wani abu sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. Ba a so. Shi yasa mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah yana kawo shi ya saka nutfa ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ɗauke shi. Mahaifiyar ma tana haihuwansa sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ɗa ya fi buƙatan mahaifiyarsa, sai Allah ya ɗauke ta. Don mene? Don Allah ya tawallinsa da kansa. Ko? Domin in Allah subhanahu wataala zai tawallin bawa da kansa, to yana hana asbab su aiki, yana attala asbab, dan kada asbab ɗin su zama hujub da bawa. Mun san dai kisan Annabi Musa alaihi salam ko? Ko? Da yanda aka yi masa aka saka shi a cikin akwati, aka jefa akwati cikin teku, teku ya dinga jifa da akwatin har ya kai shi hannun maƙiyin Allahn da ke nemansa ya shahadantar da shi. Sai Allah ya ce to rainan mun shi. Ko? Sai Allah ya ce to ka rainan mun shi. To haka Allah subhanahu wataala yake faɗa mana ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yatim. A ka'idan yatim ana ganin ba shi da kowa, sai Allah ya tawallinsa, ya jibinci rainonsa subhanahu wataala. To kalman wajaraka dallan, kamar yadda muka sani, ba yana nufin dalal na ɓata ba, ba yana nufin ɓata ba. A Hausa dal yana nufin ɓata, amma a nan malamai suka ce wani makami ne na huyam da bawa yake kasancewa a ciki, wato wani makami ne na ɗaukaka cikin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala wanda bawa yake kasancewa a ciki. Bayan shi sai a sami wato makami na shiriya, wato kamar mai neman isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya same ka kana mai neman isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya shiryar da kai, amma ba ya nufin a ce kana batacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka wa malaman hadisi, har kafin manzancinsa, sirarsa kafin manzanci sashi ne na sunna. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kafin manzanci da bayan manzanci babu bata ko wani abu na sifahul jahiliya a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa wasu da suka tashi fassarawa wajadaka ailan, watan a'il shine mai iyali da yawa. Domin iyali da yawa alama ce ta talauci, balle idan ba gonakin noma. Ko? Idan ba gonakin noma, mu iyayenmu yawanci suna haihuwan iyali da yawa, saboda iyali da yawa idan garin na noma ne, to alama ne na arziki ko? Saboda in suka tara iyalin nan suna da manoma da yawa masu taya su noma. To amma yanzu tunda ba noma ake yi ba, mutum yana da ɗan albashin shi ɗan kaɗan, in ya zama ailan, wato ailan shine matalauci, amma an ce ailan an yi amfani da ailan wanda yake yana da nauyin waɗanda yake ɗauka na iyali, wanda suke mai da shi su danne shi. Wannan dai bayyanannen abu ne.
Allah subhanahu wataala sai ya azurta. To amma nan dai malamai suka ce abin da ake nufi a nan shine wato Allah subhanahu wataala ya shiryar da mutane da shi. Dalan fahada ɗin nan, wato ya sami mutane batattu sai ya shiryar da su da kai ya Rasulullah. Ailan fa'agna, watan Allah ya sami kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai ya azurta ka da abin da ya baka na cewa ga arziki na mun sani dai da Allah subhanahu wataala ya baiwa na zahiri na hissi, ya baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ko da yake wannan bai sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana iddikharin dukiya ko wani abu, amma duk wani arziki da na duniya Allah subhanahu wataala ya waffara wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce a ana nufin dai a wadatan zuci, domin mafi girman arziki shine wadatan zuciya. Duk abin da bawa yake da shi, idan ba shi da wadatan zuci yana cikin talauci. To Allah subhanahu wataala ya azurta ka da wadatan zuciya. To haka kuma Allah ya wajaraka yatiman, lam yajidka yatiman fa'awa, sai ya sa wato amminka Abu Talib kenan ya zama ya rungume ka, ya jikanka, ya kula da kai. To shine alam yajidka yatiman fa'awa da ake nufi. Aka ce a'a, ai ana nufin awahu ila Allah, wato ya iwa'insa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu kuma suka ce a'a, yatiman la mithala laka fa'awaka ilai, watan ya same ka kai kadai, watan ba wani wanda ya kai ka a muƙami, kowa yana bayan ka, shine yatiman din. Wato ka kai makamin da dan an ce yatim shine wanda yake shi kadai ko, to ya same ka kai kadai, ba wani wanda yake kusa da kai a cikin mukami, sai yi iwa'in ka ya ja ka zuwa gare shi subhanahu wataala. Wakil al ma'ana alam yajidka fahada bika dalan, watan bai same ka ba sai ya shiryar da batattu tare da kai, wa agna bika ailan, ya wadatar da wanda yake cikin talauci da kai, wa awa bika yatiman, kuma ya jibanci lamarin maraya tare da kai. Zakarahu bi hadhihi al-minan wa annahu ala al-ma'lum min at-tafsir lam yuhmilhu fi hali sigharihi. Yace Allah ya tuna masa waɗannan ni'imoma ne da ya masa, ko da yake abin da aka sani ne a cikin tafsiri, Allah subhanahu wataala bai ihmalin manzon Allah, wato bai wofintar da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai ki kulawa da shi ba tun a yarantansa, a shekarunsa na ƙananan shekarunsa, wa ailatihi, a lokacin da yake cikin wato abin da ake kira rashin, inni da kai ne, wa yutmihi, yake da kuma maraicinsa, qabla ma'rifatihi bihi, wato kafin ya zama ya sauke mashi manzanci, wala wadda'ahu wala qalahu, kuma Allah subhanahu wataala bai ki kula shi ba, bai wofintar da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, kuma bai nisantar da shi daga gare shi ba. To balle kuma bayan manzanci da istifa'i, wato tun a yarinta, a shekarun yarinta, Allah subhanahu wataala bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam haka ba, balle kuma bayan manzanci. Za mu haƙura haka nan, duk da na ga abin da ya rage na shida ne kawai, amma za mu iya bari insha Allah sati mai zuwa, Allah ya kai mu, saboda lokaci ya ƙure sosai. Kila ma mu maimaita na biyar ɗin sai mu bar ɗan mintunan da suka rage don tambayoyi. Sai dai kafin tambayoyin, nima ina roƙon al'umma, 'yan uwa, a taya mu addu'a ga 'yan uwanmu da suka rasa rayuwansu a garin Zaria, suna cikin sallah. Duk da wannan babbar ni'ima ce mutum ya koma ga Allah yana cikin halin sujada, yana cikin sallah, alama ce ta zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kyakkyawan zatonmu gare su, ya ji kansu da rahma. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mana ganin irin waɗannan jarabobi. Ina roƙon a sa su cikin addu'a. Allah ya ji kansu da rahma. Na'am. Okay. Oh, wannan lambar mota ne? Shine ba a tambaya ba tuntuni. ABC 160 BX. ABC 160 BX. Venza. Abuja, ABC 160 BX.
Venza. A wannan da an gaggauta. Ya kamata masu mota su riƙa kula da yadda suke parking. Ya wajaba muna da isasshen wajen parking gwargwado. A kada a yi parking yadda zai zama an rufe wani har ya buƙaci neman wanda ya rufe shi. Duk da mu ma ya kamata a ce mu yi aikin mu ko mu sanya ma'aikata isassu da za su riƙa shiryar da mutane, amma duka wannan magana ce ta inda hali. To amma kuma tunda waje ne na masu ilimi, masu wayewa, to ya kamata a kula don Allah, kada sauri ya sa a shiga haƙƙin bayi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Mai tambaya yana cewa da Allah yana son Maulana ya mashi fatawa akan yarjejeniyar da ke kasancewa tsakanin manoma da wasu masu kuɗi. Yadda abin yake shine, a farkon damina masu kuɗi za su sayi kayan aikin noma kamar irin su kayan feshi da kuma taki, sai su ba ma manomi. Shi kuma mai noma, idan aka ga amfanin gona, shi kuma manomin sai ya ba wa mai kuɗin kayan gona kamar masara ko dawa ko shinkafa. Amma idan za a kwatanta da ƙima, to akwai rata sosai. Kamar misali, za a baka ai kayan aiki na ₦5,000, kai kuma in ka tashi mai da amfanin gona ₦15,000 misali.
Shi ciniki, ana yin ciniki da komai da komai. Ana yin ciniki da komai da komai, wato za a iya sayan komai. To amma shi amfanin gona, abin da ya sa ba za ka sayar da shi ba kafin ka noma, ba ka da shi. Ina fatan an fahimta. Saboda haka shari'a ta yarda da salam, amma shi ba a yin shi sai abin da aka noma ya bayyana. Misali, in masara ne, ga masaran nan ta fidda kai, ta yi girma, an san dai wannan masaran ta kai nunanta. Ina fatan mun fahimta. Amma ba illa ba ne, ba illa ba ne mutum ya kawo, sai dai ba daidai ba ne. Kila akwai istiglal. Me istiglal? Exploitation. Mutum ya kawo kayan 5,000 ya ba manomi lokacin da manomi ke buƙata, ya ce bayan girbewa manomi zai ba shi ₦15,000. Ba illa ba ne, ka gane? Amma ba kyautawa ba ne. Ba da abin da ake nufi ba illa ba ne, ba wai haramun ba ne. Tunda ai yarjejeniya ne, shi ya yadda ya saya a wannan kuɗin. Ko ba haka ba? Ya saya akan zai biya daga baya 15,000. Amma an yi amfani da kasancewansa cikin buƙata, an takura shi. Amma ya ce zai ba da masara buhu kaza, to ai baya da ita a lokacin. Za a iya ciniki da masara da me suna abin, da taki, ko da masara da magani, duk ba illa ba ne, duka amwal ne. To amma a lokacin da ya siya din zaka ba da masara buhu kaza, ai baya da shi. To tunda kayan abinci ne, ba a irin haka da su, sai dai kuɗin. An fahimta? Sai dai kuɗin, amma ba za a ce masaran da za ta fito daga gonanka za ka ba da buhu kaza ko buhun da zai wozin kaza, a'a, sai dai kawai za ka ba da kuɗi naira kaza bayan ka girbe. Wannan ba illa ba ne, amma ba kyautatawa ba. Abin da ya kamata shine a mashi abin da yake bil ma'ruf. Na.
Wannan kuma
To, ga wani mai tambaya, kai kuma naka rubutattu ne, da ka yi haƙuri, rubutattu ne ko ta WhatsApp ne, sunan abin, ta social media ne ko mutane ke Na.
Salamu alaikum. Kaman irin lokacin da ake haɗa sallah, an ga hadiri ko ana ruwa. So bayan an idar, wasu sun ce in ka zauna a masallaci har lokacin sallan isha ɗin yadda ake yin shi, in ba ruwa ya zo, kai sai ka rama wannan, sai ka sake rama wannan.
Gaskiya ban san wannan karatun ba. Gaskiya ban san wannan karatun. Shi dai ana so bayan haɗa sallah a yi mubadara zuwa gida. Abin da ake so kenan. Amma cewa mutum ya zauna lokacin sallah ya dole kuma sai ya rama, a'a. An ya riga ya haɗa sallah, ya haɗa sallah shikenan. Sallan shi ta yi, illa dai kawai sai ya mubadara kuma zuwa gida. Na'am.
Wannan kuma yana tambaya menene hukuncin wanda duk in ya zo yin alwala sai ya wanka kamar irin wankan janaba?
Ban fahimta ba. To.
Din ya tashi yin alwala.
Eh. To a cikin wankan janaban yana alola ne, yana da janaba ne?
Ina ganin in dai na fahimce shi.
To ai ba ya da janaba.
Na'am.
Wanka kuma ba shine wajibinsa ba. Wannan wankan kuma ba wankan farilla ba ne, ba wankan sunna ba ne, ba wankan mustahabi, wankan ganin dama ne. Ina fatan an fahimta. Amma inda yana da janaba, sai ya zo ya yi wankan janaba. To shi kenan wankan janaba ajza'atu daga alola. Ko ba haka ba? Ta yi ijza'insa daga alola. Amma ya zo zai yi alola, sai ya wanka a matsayin alola. Kai, wannan wani irin abu ne wannan? Alola ne ai manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kawai abin da ya mana umarni shine alola a lokacin a abu. Kuma wannan wankan da ya yi wanka ce, ita alolan wancan ta farilla ne. In ka lura har ibalatul ghurrati a wajen malaman Malikiya, duk da ma hadisi ya inganta akan shi da sauransu, suna ganin cewa akasin shi suka fi so, kauli mafi rinjaye a Malikiya. Ban so in shiga cikin wannan sabanin, amma dai ka sani a wajen malamai wanke hannu nan yanzu ilal mirfaqai ne, in ka wanke zuwa nan makruhi ka aikata. Ina fatan an gane. Ba zuwa mirfaqain aka ce ba, to ba a son ka je ka wankewa ka wanke har nan. To ina ga kuma wanda zai wanka? Ko kaga asalin kai shafawa ake so, shafawa ake so. Duk da in wanda ya wanke ajza'ahu saboda ya sami shafa wa ziyada, to amma abin da ake so shine a shafa, shine ainihin farillan bawa. Sannan kuma dai wannan wankan ba ta da hukunci, da a ce wankan farilla ne to da za ta yi ijza'in sa daga alola ɗin. Amma wannan wanka ne kawai na jika jiki ko tsafta kaɗai. Na'am.
Sai wannan mai tambayan
Sai dai inda kafin yi wankan ya yi alola kuma bai taɓa gaban da take za ta warware alolansa ba a cikin wankansa, to shikenan alolansa ta yi.
Sai wannan mai tambayan yana magana ɗan kasuwa ne, idan ya sai kaya sai ya canza masu kaman packaging, kaman ka sai hatsi sai ka canza buhu, kai kuma sai ka saida. Shin menene hukuncin yin hakan, Maulana?
A'a, to tunda dai ba a matsayin wancan buhun na farko ne ya sayar ba. Ka saye shi 50-50 kg, ka mai da su 10-10 kg. Ko ba haka kake nufi ba? Ko? Ko a matsayin 50 kg ne sai ya rage tatfifi? A ina ganin na farkon ne to akan haka.
Kamar kusan tambayar ne, kamar masu moto yanzu, masu sai da moto.
Ma sai da mota.
Moto. Za ka iya sayo 2020 model, sai a canza mata wasu kumatu ko wani abubuwa haka ta zama na 2021 misali. Shin wannan
To amma wanda zai siya ya san 2020 ne aka canza, to wannan algushi ne a bayyane.
bai sani Abin da nake Yawwa.
Wannan ha'inci ne a bayyane. Amma inda ya san 2020 ce aka yi upgrading ɗinta zuwa 2021, wannan ba wani damuwa.
Maulana,
Misali mara bayani ya sani ba matsala.
Eh.
Wasu mafi yawanci akan sani tunda akan ce an yi upgrade.
Eh, to ai dai ya tambaya akan wanda ba a sanin ba. So in an sani ba komai, in ba a sani ba kuma an yi ha'inci, an ɓoye. Na.
An faɗa a addinin Musulunci cewa mutum idan yana da ‘ya ba ‘yar halak ba, ba za ta gaje shi ba. To ita kuma wannan sai ta rasu, sai aka kawo masa gadonta. Ya halatta ya ci?
Ta yaya zai ci? Ai ba gado tsakaninsu, amma ya aka yi ta zama ‘yarsa ba ‘yar halal ba?
Eh, akwai waɗanda suka ce su suke ɗaura mata aure kuma ba su ɗaura mata aure ba.
Sai ta je ta ɗaura ma kanta.
Eh.
A to ai shikenan, a wata mazhaba kawai shikenan. Ko ba haka ba? Ai wannan daban. Akwai wanda suke ce mahaifinta ne ba hannun shi. A'a, da Allah ku bari a fahimci wannan tambayan ko da zai zama na ƙarshe. Kai haƙuri, kai haƙuri. Tana da mahaifi ne? Eh.
Shi tana nan a matsayin kamar ita ce babbar 'yarsa.
To, a'a, ina zuwa. Matar da ta haifi ƴan yanzu muke magana ai ko?
A Ita ta rasu da daɗewa.
Uwar ƴar. To auren uwar ƴan yanzu ake magana, ba auren ƴar ba.
Eh, ba auren 'yar ba.
Good. To uwar ƴan da za a yi aurenta ba tana da mahaifi lokacin?
Abin da ya faru, ita 'yar uwarta ta daɗe da rasuwa.
To. To.
Shi kuma a family ɗinsa Kowa ya san ita ce babbar 'yarsa.
A'a. To ta yaya ya haife ta?
Misali, an kawo ta da daɗewa, shekara kamar 40 da suka wuce, cewa 'yarsa ce ya karɓa lokacin iyayensa suna da rai. Dogon labari ne.
To ai in ba mu fahimci tambaya ba, ba za mu iya ba da amsa ba. Da aka kawo ta,
Eh, gaskiya ba su yi aure ba.
Ina zuwa, ya haife ta ta hanya da bai halatta ba.
Eh.
Ba aure tsakanin shi da
Ba aure a tsakani.
In an tabbatar ba aure, to babu gado tsakanin shi da wannan 'yar. Gadon ta yana tsakaninta da mahaifiyarta. Amma idan da aure wanda yake ko akwai shubha a cikinsa, to wannan matsala daban ne. Kamar an je wajen wani alƙali ko wajen wani malami saboda rashin jituwa ya ɗaura aure ko makamancin wannan. To wannan hukuncinsa daban.
Na fahimta.
An fahimta?
Eh.
Eh.
To,
Amma an tabbatar ba aure ba gado, wannan bayyananne ne.
Shi ba zai gaje ta ba, ita ma ba za ta gaje shi.
A'a, ba gado tsakaninsu kwata-kwata. Na.
Sai ta ƙarshe.
Ka ba ɗansa. Na.
Saƙo ne zan isar na 'yan uwa cewar
A'a, in dai ba tambaya ba ne a bari. In dai saƙo ne ni da kai sai ka faɗa mu kawai. Kai haƙuri dan Allah. Na? In dai saƙo ne ka bari mu biyu sai ka faɗa mu. Na.
Rana muna son mu ƙarasa guda ɗaya. Wannan ɗan kasuwa ne shi kuma ya kasance yana cutan abokan kasuwancinsa, kuma yanzu yana so ya biya su, amma kuma idan ya kai musu hannu da hannu za su ƙyamace shi. Dan Allah malam, ya zai yi?
Sai ya ba su kamar ya ba su kyauta. Kawai ya sassaka a accounts ɗinsu. Daga baya in ya zama zai iya musu bayani ga asalin kuɗin shi kenan, in ba zai iya bayani ba sai ya bar shi a haka tsakanin shi da Allah. Na. Wai da yawa ne tambayoyin? Don me yasa ba a bani na gani ba kafin? To ai ni ma sai in tace mana. Ni ma sai in taya ku tacewa. To na'am, bismillah na ƙarshe.
Shin menene hukuncin bacci bayan sallah na asubahi a musulunci? Shin yana sa talauci? Shaiɗan ya ce yana tausayawa wanda yake bacci bayan asuba. Meye gaskiyar wannan magana?
Ba kyau bacci bayan sallan asuba, ba abin so ba ne. An fi so mutum bayan sallan asuba ya zauna ya ci gaba da azkar ɗinsa har bayan fitowar rana. In zai bacci ya bari ya yi bayan fitowar rana. Wannan shine abin da ya dace, amma ba wai wato abu ne dai da ba a so ba. Ko da yake al-Imam Ghazali yana da wani kauli barif a cikin wannan, cewa ya danganta da mutumin. Idan ya zama mutumin misali aikin shi yana farawa ƙarfe 6 a ofis ko ƙarfe 7, yana son ya ɗan kwanta da yayi sallan asuba, ko kila likita ne ko wani dai wani aiki yake da al'umma ke buƙata, kuma yana bukatan ya ɗan sami hutu a wannan lokacin, to kaga shi ba za a sanya wannan hukuncin a kansa ba. Ina fatan an fahimta. So ya danganta da yanayin mutumin da yanayin aikinsa da abin da al'umma ke buƙata daga wajensa. Na, mu yi haƙuri da sauran sai wani lokaci, yanzu lokacin kiran sallah. Na. Ko ana son cewa wani abu? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.